Da ka je da kai sallah cikin gida, suka ce to gara wai kai ɗin ka ƙone da kai da gidan naka duka ku ƙone, saboda ka je a yi mamola.
Subhanallah.
Jam'i abu ne mai kyau, Allah ce barka umar raki, amma dai ka samu wata hujja a Qur'ani da ta ce maka wai gara mutum ya ƙone. Da labari a kunna ku ji. Kuma da suka ce fa in baka je masallacin ba, nasu wasu suke nufi ka je.
Haka ne.
Banda na 'yan ɗariƙa, bari ka ji, zamu yi ma bayani ai. Bismillah.
Wallahi a ƙona gidanka kana ciki, ya ƙone da kai kurmus, na rantse da Allah ya fi masu sauƙi masifar da zaka tara in kai sallah a gida. Gidanka ya kama da wuta, ya ƙona ka, ka ƙone kurmus ka mutu, wallahi masifar da ka ɗauko na sallah a gida, wallahi bai kai gidanka.
Gyaran shago ne irin kamar ka ɗauko abin dasta kana goggoge shagon ka kana gyara shagon shi ne ke gyara, saboda ai a taro ne ai.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Saurara ka ji fa, yanzu wannan magana da ka ji ana cewa in kai sallah a gida, suna nufin masallacin su zaka je ne, ba ka je wani masallaci ba, dan a ka'ida in kai sallah wani masallacin sun ce baka da sallah. Saurara ka ji.
Ba abin ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah, ba a cin yankansa, mushe ne, ba a masa sallama don mushriki ne, ba a ba shi aure, ba a auren 'yar Tijjaniya. In ya mutu ba za ka yi sallan gawansa ba, in ya mutu ba za ka ce Allah ya ji kansa ba, sai dai ka ce sannunmu da haƙuri. Wannan shine ka fahimci la ilaha illallah, kana da aƙida daram.
Wannan mutane sun shaƙa mana guba a ƙasar nan.
Kaɗan ba.
Wai yanzu iyayen shi ne da kakannin shi da al'ummar da suka koya mashi Fatiha, al'ummar musulmi da ke da masallatan Juma'a da gidan sarki da komai, wai suna ake ma wannan jafa'in cewa wai daidai da Allah ji kan mutum ba za ka ce ba, kuma ba za ka yi mashi sallah ba, ba za ka yi mashi sallah ba in ya mutu, kuma ba za ka bi shi sallah ba. Kan jama'a, wannan abun aka zo ana faɗa fa a ƙasar nan.
Ku danna subscribing, ku yi like, ku yi sharing ga sauran 'yan uwa da abokan arziki.